Jama'a, ga mu kai tsaye a wajen taron masarautar Hausawan Turai da ke Paris. Yanzu nuna muku yadda taron ya kasance. Kamar yadda kuke gani, an taru an cika makil, jama'a daga ko mutane da yawa sun samu halartar wannan taron da ƙasashe daban-daban. Kuke gani, wannan mai martaba ne, sai kuma sarkin Yarbawa da ke garin Paris. Gashin dai ta kowane ɓangare za ku ga mutane an cika taro an yi makil, ga manyan mutane ana ta faman ɗago hannu, masha Allah. Ba wai Hausawa ko masu amfani da harshen Hausa ba ne kawai a wajen, akwai Turawa, akwai wanda ba ma sa jin Hausa. Na farko akwai ambassador ɗin Gambia wanda baya jin Hausa, akwai sarkin Yarbawa, akwai sarkin Igbos wato Inyamurai. Wasu daga cikin manyan mutane, akwai ambassador ɗin Najeriya da France, kuma ambassador ɗin UNESCO. A nan kamar yadda gani ana ba da award ne. Aka gama ba na kuma wacce bature ita ma an bata award, na ga shugaban Africa House ce da ke nan University of Paris. Wala ba zan ɓoye muku ba, na ja iya na zo taron nan kuma wallahi ne irin kamar wani daɗin da na ji kawai ka na yi sanyi. Sai kuma ci da sha, kun san ba ma wasa da harkar ci da sha. Sai kuma ɗan gaitar da aka yi ɗan yi speech na gaishe su. Sai kuma mai martaba shi ma ranka ya ɗaya jawabi sosai mai ratsa zuciya. Zan saka muku bidiyo daban na speech ɗin da ya saboda yana da tsawo. Sai kuma mutanen da na haɗu da su, gaskiya na haɗu da mutane sosai sosai, na ji haɗuwa da su. Akwai wanda mu taɓa haɗuwa da su ba, akwai wanda mun taɓa haɗuwa da su, ga kuma Malam Zadina mutumina, ga kuma dai ko na gaya muku mun haɗu da mutane da yawa. Sai kuma nan sanda ake fitowa daga wajen ne bacin an gama taro. To Allah subhanahu wataala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ɗaukaka al'adar mu da kuma duka abin da ya kamata. Nan ana fassarawa waɗanda ba sa jin Hausa ne nan abin da aka tattauna a wajen taron. To mun gode sosai, Allah saka da alheri.